Makaho shine kafiri, mai gani shine mu'mini. To kar kuma bayan Allah ya yi ka mai gani ka makantar da kanka. Bayan kana gani kuma ka sake makancewa da gangan. A surat Hud ce matsalul fariqain.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Matsalul fariqain, Allah ce misalin waɗansu jama'a biyu, ɓangarori biyu, musulmai muminai da kafirai. Kal a'ma wal asam, kamar makaho ne, kurma ne, ga makaho ga kurma, ko kuma shi makahon kuma kurma ne. Wal basir was sami, wannan kuma mai ji ne mai gani ne, ko wannan yana gani ga wannan kuma yana ji. Ɓangarori guda biyu, ga makaho ga kurma, ga mai ji ga mai gani. Allah ce hal yastawiyani matsala? Allah ce waɗannan misalsalu biyu za su daidaita? Duk inda ka ga irin wannan misali, Allah misali imani da kafirci, imani da kafirci, tauhidi ne da shirka, musulmai ne da kafirai. Allah ya ce ba daidai suke ba, daidai suke ba, ba daidai suke. Allah ya ce wa man yastawi al-a'ma wal basir, da makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wa zulumatu wal nur, Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce su ba za su daidaita ba ko ɗan suke. Yaro ne ƙarami ɗan shekara 2 ko 4 yana zaune a ɗaki, mahaifiyarsa ta riga ta bar shi, in an ɗauko ta sai ya fashe da kuka. Me yasa? Saboda ya ga bambanci. Idan Allah zai buga misali akan imani da musulunci, in Allah zai buga wani misali don a fito maka da bayani fili, sai a ba misalin da ko baka je islamiyya ba za ka gani. Yanzu misalin makaho da mai gani sai ka yi firamare kafin ka gani? Misalin haske da duhu sai ka yi firamare kafin ka gani? Duk yadda kake za ka gane misalin. Allah ya ce to da dufai da haske, ba ba duhu ne ba, da dufai da haske, Allah ce ba ɗaya suke ba. Duk inda ka kare a cikin duhu yake, kar ka yi rayuwarsa ta baka sha'awa. Za ka koma wani, za ka koma cikin duhu. Allahu waliyyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allahu waliyyul ladina amanu, Allah shine waliyi majibanci masoyin waɗanda suka yi imani. Sai ya ce zulumati ila nur, yana fidda su daga cikin dufai zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan alqur'ani wani irin littafi ne mai albarka. Anzalnahu ilayka, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Duk wata alaka da Allah zai yi da bayi, zaka samu alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Alaka ce ta a fidda kai daga duhu zuwa ga haske. Allah ya ce wala zulumatu wala nur, Allah ya ce haka nan dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur, Allah ya ce inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wannan misalin ma akwai da ba zai gane ba? Da wanda yake cikin inuwa da wanda yake cikin rana ɗaya suke? Idan mutum na cikin musulunci yana cikin inuwa, idan mutum yana cikin kafirci yana cikin rana mai zafi. Yana cikin rana mai zafi. Shi yasa godiya ma Allah da za ka yi akan ni'imar musulunci da imani, wallahi shi ne ka riƙe addini da kyau. Kawai ka riƙe addini da kyau.
Godiya da za ka yi ma Allah shine ka riƙe addini da kyau. Allah ce wala zillu wala haru, inuwa da rana, Allah ce ba za su daidaita. Dabbobi ma sukan gudu ma rana su je su shiga inuwa, saboda ba ɗaya suke ba. Al-Imam al-Bukhari ya fi da wani hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da aka aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Ba addini ba kenan da aka aiko shi? Ba an aiko shi da addini ba ne? Ba an aiko shi da Alqur'ani da sunna ba ne? Annabi ya ce masalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilmi, misalin abin da aka aiko ni da shi, Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Annabi ya ce ka mathali gaifin, abin da na zo da shi, annabi ya ce kamar ruwan sama. Misalin addini, annabi sai ce kamar ruwan sama ne. Shi addini kamar ruwan sama. Shi ruwan sama ba wani ɓangare na rayuwar bayi da bai shiga ba. Waje Allah min alma'i kulla shay'in hayy.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Ruwa ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar ɗan adam, ba sashin da bai shiga ba cikin rayuwar sauran dabbobi da suke bayan ƙasa. Yanzu tunkiya ba ta da wani maslaha da fetur, haka ne ko ba haka ba? Tururuwa ba ta da wani maslaha da fetur, kifi ba shi da wani maslaha da fetur. Duk abin da ka ɗaga bayan ruwa sai ka samu abin da wannan abin bai shafe shi. Yanzu tunkiya ina ruwanta da manja, ina ruwanta da man gyaɗa? Kifi ina ruwansa da mota, ina ruwansa da jirgin sama? Duk abin da ka ɗaga, duk kimar abun, sai ka samu wannan abun akwai abun da ba ruwansa da wannan abun. Amma kowa yana da ruwa da ruwa, haka ne ko ba ka ba? Allah sai ce to addini kamar ruwan sama ne. Akwai da zai ce ba ruwansa da shi? Eh, ko a cikin gidansa. Annabi ya ce misalin ruwan sama ne. Ruwan saman kuma wadda ake tsananin bukatarsa shine ruwan saman da ya zo bayan fari, shine algani.
وهو الذي ينزل من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah ya ce wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Allah shi ke saukar da ruwan sama mai ceto bayan bayi sun ɗebe tsammani, sun samu kansu a cikin fari. Ruwan da zai zo bayan fari, Allah sai ya kira shi algai. To a nan ma Allah sai ya kira addini da algai. Wani abu ne da dama ake da bukatarsa, rayuwa ba za ta yiwu ba in babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathal ma ba'athani Allah bihi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi min al-huda wal ilmi, na shari'a, na ilimi da shari'a, kamar gaifin, kamar ruwan sama ne, asaba ardan, ruwan sai ya sauko a bayan ƙasa. Jama'a, ina so mu fahimci wannan misali da annabin mu yayi. Yace misalin addini kamar misalin ruwan sama ne da ya sauko a wani sashi na bayan ƙasa. In an yi ruwa kan ai kakan samu akan yi a wata anguwa ma ba a yi a wata anguwa, akan yi a wani gari ba a yi a wani gari. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka yi dace inda ruwan ya sauko, sai aka dace da wani yanki mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, wannan gun sai ya karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Kuna fahimta? Misalin addini, annabi ya ce kamar ruwan sama ne ya sauko. Da ruwan saman ya sauko, sai ya sauka a wani lardi, a wani yanki mai kyau mai albarka. Kabilatil ma, wajen sai aka dace, fadama ne, waje ne mai kyau, sai ya karɓi ruwan. Fa ambatatil kala'a Wal ushbal kasir, wannan wajen sai ya fitar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajabi, gefen wannan wajen kuma akwai wani waje mai tauri wadda in ruwa ya zuba abin baya shanyewa. Amsakatil ma, shi kuma sai ya riƙe ruwan wajen sai ya zama korama. Kun fahimta? Nan ga nan fadama kwance, ga ciyayi, ga ganyayyaki, waje ya yi kore shar. A gefe kuma da ruwan ya sauka sai aka samu wata ƙorama sai ta riƙe ruwan, yana nan rani da damina baya katsewa. Fa nafa Allahu bihan nas. Annabi ce sai Allah ya amfanar da mutane da wannan lardi da ya fitar da ganyayyaki ya kuma riƙe ruwa. Fasharibu, suka zo suka sha ruwa tunda akwai ƙorama. Wa sakau, suka shayar da dabbobinsu. Wa zara'u, suka yi noma rani da damina. Kun ji misalin musulunci? Wa asaba ta'ifatan minha ukra, wannan ruwan sama da aka yi sai kuma ya sake zuba a wani yanki daban wadda ba wannan ba. Innama hiya qi'anun, annabi ya ce amma can inda ya zuban sandararren waje ne, fa'ani qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, fa'a kaman kan kwalta. Ka taɓa ganin cewa ya fito a kai? Annabi ya ce sai ruwan sai ya zubo a kan wani fa'a, la tumsi kuma wajen baya riƙe ruwa, wala tumbitu kala kuma baya fidda ciyawa. Annabi.